Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd.
Ku yi abonné. In kuka danna haka, kuna gani s'abonner, sai ku danna shi ya zamanto abonné zai fita. Kuma akwai ƙararrawar nan, za ku danna shi. Kuma kowane bidiyo sai ku ɗaga hannun naku wannan. Kuma wajen akwai commentaire inda aka rubuta, sai ku yi commentaire ya muku daɗi ko masha Allah. Kenan wannan abin zai taimaka mana, zai ba mu ƙwarin gwiwa don mu samu dawon namu wannan ya ci gaba.
Kenan ngǝlaro zuwara dubaja ganala ambo sare ciya kuru cunzu ye tsiri ayi matsiri ba. Shine tambayan Alhaji Bandulu da ya tambaya kiri kindirmo akan mutum yana iya yanke rago guda akan layya, kuma gashi ranan abu ya same shi suna. Eh, haka ne, yana iya yanka rago guda in dai bai da hali, amma yana da hali dole ne ya sayi ragon layya kuma ya sayi ragon suna. Amma bai da hali babu komi, Allah ya ɗauke mishi nauyin nan. Wanda bai da babu a kan shi, kuma ladan zai samu, ladan idi zai samu, kuma ranan ladan yanka suna shi ma zai samu. Kuma tambaya na shidda, akwai ko Bilingi na Sonitrav ya tambaya akan safu. Menene hukuncin safu? Safu gaskiya dole ne a yi shi, sunna ce mustahabba. Kenan Annabi yana cewa sunna muakkada inda jamhur kenan. Kenan mustahabbu ne, dole ne mutane su bi sunna. In baka yi ma kuma baka samu lada ba na safu. Kenan fal awwal, safu na farko kuma na biyu, kuma a matse a haɗa kafafuwa. Haramun ne mutum ya ware kafafuwan shi, baya so ya gamu da mutane, in dai ba wani ciwo bane gare shi ko mutane ne suke ciwo. In ba haka bane gaskiya kafaɗa da kafafu duka gama ake. Amma mutum bai yi ba ma saf ba a ɓata sallar shi, amma dai ba zai samu abu bane lada. Annabi yana cewa fa inna tasfiyata sufufi min tamamis salat, yace kenan cika safu gaskiya shine cika sallah yace. Amma mutum in ya zamanto gurin a matse ne ko yana da jiki ƙwarai, in ya shiga safun gaba yana matsatsi kuma yana matsa mutane, ko shi jikin shi bai ya iya, akwai wani zafi yake da shi, yana iya koma safu na biyu inda akwai iska yake shiga. Wannan baya komi. In dai zufa ne yake yin ƙwarai kuma yana da wani tension ko wani diabetes, wannan babu komi, darura ce yasa yana iya ya koma baya. Amma kuma abin da ba a so ya zamanto mutum ya tsaye shi kaɗai ya tsaya a safu na ƙarshe, shi kaɗai ya tsaya babu kowa game da shi, wannan haramun ne. Tunda Annabi yana cewa la salata limunfaridis saf, kenan babu sallah duk wanda ya yi shi kaɗai ya je ya tsaya ya yi sallah. Amma ba haka bane, safu na fari da na biyu ladansu daban-daban ne da na uku, har haka zai tafi na baya. Kuma in ya zamanto dole ne ya zama maka kana jin wani ciwo ko baka so ka ji wari waɗansu mutane wanda ko kai da kanka kana wani wari, kenan sai ka keɓe ka tsaya kote, ko in gurin ya matse ka, ko babu wani iska da zai shiga kai ko baka da lafiya, wannan kana iya ka bar safu na farko ko na biyu sai ka shiga na uku, babu komi akan wannan. Kuma tambaya na bakwai, akwai Umaru Iko Mara a Trovenset ya yi tambaya ya ce, ya ne hukunci limamin yana hutuba ran Juma'a, mutane in suka zo sai suna, yana gani waɗansu suna raka'a guda biyu? Eh to, jamhur duka sun yi ittifaq, in dai liman yana nan, in mutanen suna zamne ne, busa tashi su yi rakokin nan nafila, haramun ne, duka jamhur haka suka ce. Amma inda suka rabu, mutanen da suka zo daga baya, liman yana nan yana hutuba, to waɗansu suka ce suna iya su yi tahiyatul masjid inda daga baya suka zo, su Shafi'i da mutane da yawa haka suka ce. Amma Liman Malik da waɗansu mutane suka ce ko tahiyatul masjid ne ba iya yi, tunda dalilin wanda suka ce in suka zo suna yin su yi tahiyatul masjid, da kauli Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idza dakhala ahadukum al masjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, akhrajahu shaykhani fi sahihayn. Kenan kuma a guri guda yana cewa idza jaa ahadukum yawmul jumu'a wal imamu yakhutubu falyarka rak'atayn Wal yatajawwaz fihi ma, kenan yana iya raka'a guda biyu sai ya zamna daga baya. Kuma dalilu Malik kuma ya ce hadisi ne wanda ya rawaito Abi Dawud wa Nasa'i, anna rajulan takhatta riqaban nas wan nabiy sallallahu alaihi wasallam yakhutubu, fa qala lahu: "Ijlis faqad azaita", fa amarahu bil julus duna ruku'. Kenan wani ne ya zo ya wuce, ya tsallake gaban mutane tada sallah, annabi yana hutuba, ya ce mishi: "Ka zamna." Sai mutumin nan ya zamna, kana shiga haƙƙin mutane, sai ya zamna bai yi sallan ba. Kenan Liman Malik ya ce ko tahiyatul masjid ne ba ya yi, haramun ne. Kuma akwai Alhaji Barko Bantare da Muhammad Mustapha Ali Bukar sun yi tambaya kan cewa mutum in ya zo gurin mutum ya ce ya ba shi miliyan 2 zai je ya yi kasuwanci, ko ko zai je ya yi canji a wani gari, sai ya aika mushi kowane wata jika 100 100. Kenan wata 12 ya yi aika mushi miliyan 1 da jika 200, kuma yana uwan kuma nashi ne. Wannan haramun ne, yana cikin mudarabal fasida, wannan riba ne. Allah ko yana cewa wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. In dai ya zamanto kawai ya ƙayyada ya ce kawai jika 100 ne zai ba da, koko wani kuɗi ne haka ya ƙayyade, dole ya ce kuɗi kaza ne haka, akwai riba ko babu riba, kuma riban da yawa ne duka bai shi ba ruwan jika 100 zai ba, wannan haramun ne, riba ne. Inda zai zamanto babu riba, kaman ka bashi miliyan 2n nan, sai ku yi yarjejeniya da su, shi wahalan shi, kai kuɗinka, amma ya zamanto ba a ƙayyade kuɗi kaza kowane wata, abin da aka samu cikin riban ne za a raba. Kenan cikin riban nan ka diba ka gani nawa za ka iya ka bashi, kai da wahalan ka, shi ko kuɗin shi. Kasuwanci in kai ka samu riba, ka ce kowane wata abin da na samu a cikin ne za mu raba mu ɗauka. Kenan cikin uku guda za ka bani, ko cikin huɗu guda za ka bani, ko mu raba tare. Kenan yanzu a ce wannan watan an samu jika 150, in cikin uku guda ne za ka bashi, sai ka bashi jika 50. Wannan halalin ne, babu komi, ba a ƙayyada ba riban da aka samu. Kuma in ya zamanto jika 300 ne aka samu, za a bashi jika 100. In jika 600 ne wancan wata, sai a bashi jika 200, da in kashi cikin uku kashi guda ne za a bashi. In kuma raba ne za ku yi, in kuka samu jika 400, sai ku ɗauki jika 200. Kuma in ya zamanto ko ba a samu riba ba, kenan kowa bai ya samu. Kuma ya zamanto asara, ko cikin uwan ne aka yi asara, ku duka za ku ɗauki asara. Akan haka ne zai zamo babu riba. Kenan kun gane, in ya zamanto ana ɗauka asara kuma ba a ƙayyade riba, kawai duk abin da aka samu kowane wata daban-daban ne. Wannan wata haka aka samu, jika 100 aka samu, sai a gani abin da aka aje, in raba za ku, sai ku ɗauki jika 50 50. In wancan wata aka samu riba miliyon ne, sai kuma ku raba, ku ɗauki jika 100. Kuma in ba a samu komi ba, sai kowa ya yi haƙuri. Kuma in asara ne ma, kowa sai ya ɗauki nauyin asara. Haka ne zai zama babu riba. Amma ba haka ba, kawai ka ce dole kowane wata ka samu riba da baka samu ba, kuma ka samu riba da yawa ma, kenan jika 100 ne za ka bashi. Shi ko sai a ɗauki riba da yawa, shi mai kuɗi ya samu, kai ka samu. In riba kaɗan ne kuma, shi mai kuɗi shi ma ya samu riba kaɗan, kai ma sai ka samu kaɗan, yadda kuka yarjejeniyan dai. In pourcentage ne, in raba ne za ku yi daidai, duka ɗaya ne. Wassalam. Wassalam.